Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ̀tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú tùlù ṣe, ọlọ̀tẹ̀ níṣẹ́jú yìí.
To ga fa Madugu ana ta kiraye-kirayen cewa shigo, kana da ra'ayi?
To ai abin da na faɗa jiya daban, abin da zan faɗa yau daban, abin da zan faɗa gobe daban, Kabiru. Duk abin da muke so Kawu ya taho da shi.
Eh?
Kawu Sumaila, Baffa Bichi sun ishe mu. Duk wani wanda yake son shigo APC a jihar Kano, nan Madugu kowane ne, zan yi siyasar nan da kowa yake yi wadda aka fi wa tafi. Irin kai ɗin nan rarrarra, to ba ma goyon baya yanzu a zo a haɗu. Kowa ya zauna a gidansu ya ci tuwon gidansu. Ya fi mai kyau, su ma sun fi son irin wannan kalmar, sun fi ganin girman irin wannan kalmar, ka bar su da jam'iyyar su, su ma su bar mu da jam'iyyar mu, Kabiru.
Me ya zafi, Alhaji Garba?
A'a, a gudu tare a tsira tare, daga Ganduje sai mutanensa. Kawu Sumaila ya to da kowa, Baffa Bichi ya to da kowa, Ali Madakin Gini ya to da duk wani abu da muke so. Ban su da jam'iyyar su, su dage.
Kana nufin mai ya ƙare saura kwalba?
Babu ruwan Garba da wannan. Ina man yake, ina ma motar take.
Kai Alhaji Garba, za a ce fa me ya faru?
Ba abin da bai faru ba, Kabiru, ba kuma abin da ya faru, Kabiru. Kullum ta Allah duba ake ana kallatawa.
Eh.
In ka zo ka ce za mu yi kaza ko ba za mu yi kaza ba, wannan na Allah ne, al'amarin Allah ne, kuma ba kowace magana kullum ake yi ba. Mu abin da muke kallo mu gano alhairi mu faɗa, mai kira ga mutane Najeriya a yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya ya tabbatar da tsaro. Shi ne abin da ya rage mana yanzu, Kabiru, ba hayaniya da ƙaryar banza ba, mun daina irin wannan karambanin.
Ka daina karambanin na.
A zancen wane ya dawo kar ya dawo, Allah raka taki can ga su gada nesa ta je kusa, kusa ta kare da nesa. Allah da Ganduje ɗaya bayan ɗaya duk wani mai amfani a jam'iyyar PDP da wata jam'iyya da ba ta PDP ba da kinji kinji da kaji kaji da kece kece, duk sai ya karɓo su ya da su cikin jam'iyyar APC, kuma an zo an yi gwagwarmaya mun ci zaɓen mu.
Alhaji Garba Kora sojan kundin bala na Baba Ganduje da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, ɗan sarki jikan sarki. Yanzu haka dai ya ce ya fiƙe alƙalami, ba sauran lallami ba kuma sauran saurarawa, inda ya ce sai ya jefa 'yan Kwankwasiya a cikin tagumi. Batun su ɗebo gumi ya ƙara kira su shigo APC, ya ce an yi na farko, an yi na ƙarshe, an yi abin da ba za a kuma ba. Kowa ya je ya zauna ci tuwon gidansu. Yana faɗin babu shakka ya daina karambanin kasa kare tallan tsire. Amma a yanzu a sani ya yi tsayawar dakan sakwara, babu gudu ba ja da baya. Ko da yake da ya fara da jinjina ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu bisa alƙawarin ci gaba da haƙo fetur a yankin Arewa.
To Kabiru, kaga wani abun ci gaba na ƙasa ko abun farin ciki daga fadar shugaban ƙasa? A yanzu shugaban ƙasa ya yarda cewa a dawo arewacin Najeriya a wajen haƙo ɗanyen mai don tabbatar da mayamayan da suke arewacin Najeriya, musamman abin da ya shafi a ɓangaren wajen Bauchi da Gombe. Yawwa, duk inda ya ce da wata alama ta mai a zo a tabbatar da man, a haƙo man kuma a yi matatu kamar yadda suke a Fatakwal, kamar yadda suke a
Allah ya saka wannan shugaban ƙasa kuwa.
To mu kullum abin da muke faɗa kenan cewa a fahimci shi wannan shugaban ƙasa namu kullum ta Allah so yake mai da Najeriya guda ɗaya.
Ina masu ƙarya cewa baya kishin Arewa?
To ai wannan daman kowa dole zai faɗi ra'ayinsa da tunaninsa, kuma ba laifi ba ne su mutane su fito su yi wa gwamnati adawa ko su soki gwamnati akan ra'ayinsu, ka gane? Amma kullum abin da muka yarda da shi, ba da za a siyasa ta yi babu adawa, amma abin da muka yarda da shi a yi wa juna adalci. Mai girma shugaban ƙasa da irin zai wannan, ba wanda ya roƙe shi arewa, ba wanda ya ce da shi kai wannan arewa, kishin ƙasar. Ta Allah muna faɗar wannan muna ƙara faɗa. Idan ka zo da ƙorafi zai duba, kuma in ya ga abin da ya kamata zai kama aiki a kai. To wannan ita ce ya kamata mu fito mu gaya 'yan arewa, musamman mutanenmu, cewa fa ga abin da shugaban ƙasar Najeriya yake ta ƙoƙari ya ga ya farfado da mutuncin arzikin tattalin arziki na nan arewacin Najeriya gaba ɗaya.
To Baba Ganduje Kadimul Islam ya jagoranci sanatoci na PDP guda uku daga jihar Kebbi zuwa jam'iyyar APC. Ya ka kalli wannan lamari?
Abin da yake faruwa ne yake ƙara faruwa. Kaga ai wannan sanatoci sanatoci ne na PDP gaba ɗaya, Kabiru.
Regis.
Kullum ta Allah na faɗa ko a baya mun yi maganar nan da kai, na ce in ka kallaci Najeriya duk jam'iyyun nan, ana duk jam'iyyun nan na Najeriya, Kabiru, mai ƙarfi a cikin su wadda ta zo ta biyu ita ce jam'iyyar PDP. Haka ne?
Sosai ma kuwa.
In ka lura kuma su kuma shugabannin PDP da jagororinsu sun fi kowa fahimtar tunan cewa ɗan siyasa ne. Yanzu ai kaga mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, su suka ce ma zo ma ka karɓe mu, zo ma ka karɓe mu, zo sanar gaban sanatoci ɗari kaza da wani abu akan cewa mun dawo jam'iyyar APC ta hannunka.
Ka san ma ya jagorance su ya kai su fadar shugaban ƙasa.
Ya kai su bila, ya je sun gana da shugaban ƙasa, kuma an karɓe su, an musu godiya, kuma an yarda yau 'yan jam'iyya ne su daga jihar Kebbi. To wannan ɗan ƙaramin abu ne, Kabiru, da kake kallo.
Baba Ganduje yana ƙoƙari fa.
Baba Ganduje yana ƙoƙari. Wannan gwamnonin da kake kallo na Najeriya gaba ɗayan su wadda ba sa cikin jam'iyyar APC, ba na fidda rai kafin zaɓe za su da jam'iyyar APC gaba ɗaya. Ba na fidda rai, domin ina da kyakkyawan zaton cewa sun gamsu da abin da ake da abin da za a ɗora a nan gaba. Don isa su mutane, musamman masu zuga mutane, za ka ji mutum ya zo yana ƙirƙiro abubuwa, ba a ƙaunan mu, ba a son mu, mu mutanen arewa. To komai ka gani wanda bai maka ba, ka fito ka faɗa, ka kuma ƙorafi a kai, ka koka a kai. Ya halatta mu mu ji mu taya ka, har ma shugaban ƙasa ya je ya waiwaye ka, shi ma ya ɗau mataki a kai na gyara. Shi ne demokuraɗiyya, Kabiru. Wannan abin da Abdullahi Umar Ganduje yake yi, na faɗa na kuma faɗa a baya, ai na gaya ma zai ta karɓa ko? To ka kallaci abin da ya faru a jiya ko shekaran jiya da mai girma Ribadu ya je garin Adamawa ya kai ziyarar aiki. Ka je ka ga yadda suka yi da gwamnan, ka duba yadda suke da gwamnan. Gwamnan PDP, abin da izo yana yi da abin da aka tashi ana a garin Adamawa, kowa ya kwana da farin ciki, musamman 'yan siyasar gaske. Ba wanda bai kwana da farin ciki akan abin da ya faru ba.
Ko dai shi ma ya gama nuna yana so ya faɗo ciki ne.
Ana baka misali ne, amma dai kaga yadda gwamnan ya yi wa Ribadu ko? Kaga yadda ya karɓi Ribadu, kaga yadda ya girmama mai girma Ribadu, kaga kuma yadda aka taru a garin Adamawa ana farin ciki da shauƙi cewa ga Ribadu ga gwamna, ga Ribadu ga gwamna, ga Ribadu ga wannan, kowa da jam'iyyarsa, amma kai ka san ƙarshe dai mahaɗa ɗaya ce, makoma ɗaya ce, gida ɗaya ne, inda za a guri ɗaya ne.
Shi ma ya gama, ka ce kawai ya gama nuna shi ma.
Shi ma akan hanyar nuna yake, Kabiru. Waɗannan ba wai shi kaɗai ba.
To da kake wannan jawabi, to Sanata Adam Oshiomhole ya ce ko yanzu idan aka yi zaɓen shugaban ƙasa, Tinubu zai lashe zaɓensa ba tare da fargaba ba. Ka yarda da wannan zance?
To aini na ma riga shi yadda, na daɗe da yadda kuma, amma da ya faɗa kamar sai ya gyara mun. Ka san abin da ya faru? Ni na faɗa, ina ƙara faɗa, da kai da masu sauraro, mu kallaci kanmu, mu kallaci ƙasarmu, mu kallaci jam'iyyunmu, mu kallaci shugabancinmu gaba ɗaya. Kabiru.
Na'am.
Gaya min wani mutum da iya da yana son Najeriya yake abin da Tinubu yake a yanzu. Kowane ne wanda zai fito ya fito takara ya kira ɗan Najeriya cewa kar ka zaɓi Tinubu, ka zo ka zaɓe ni don buƙatar ka ta biya. Wane ne zai biya maka buƙatar taka? Wane ne zai biya maka buƙatar taka ta siyasa?
Gaskiya.
Wane ne? Mu daina yaudarar kanmu. Shugabanninmu mun san su gaba ɗaya, mun san nauyin kowanne gwargwadon abin da idan mu ya nuna mana da irin shugabancin da kowa yi da irin matsayin da kowa ya riƙe a Najeriya. Ba magana ce ta gaya mana da zan zo halina kaza, a'a, halinka an san shi. Yanzu idan mutanen da suka yi fushi daga cikin APC suka ce bari mu tafi mu je mu haɗa kai da wasu gungun mutane mu kada APC, a jihohinsu sun yi mulki, a Najeriya sun riƙe ministoci, me suka yi? Ina ka ga abin da suka yi wanda ya zo zai ɗara wannan shugaban da yake ƙoƙari yanzu wajen kawo tsaro da tabbatar da aikin ci gaba a Najeriya? Wane ne wanda zaka bi shi ka yadda Tinubu? Wane ne? Mun ce Najeriya tana da buƙatar gyara, ba mu da ja akan wannan, amma ka sani ba mu muka bata ba, mun tarar ne kuma muna ƙoƙarin gyara. Kuma duk abin da ka tarar, ko gida ka je ka saya, Kabiru, wani ya fita daga ciki, ba wai gidan zaka shiga dara ka zauna ba, sai ka yi abin da kai na gyara, kai abin da zaka iya na kwaskwari ma gyaran wannan gidan kafin gidan ya shigo cikin hayyacinsa ya sake zama sabon gida.
Amma da 'yan kuɗi ka kira gardawa, a kwana ana sauka.
A kwana ana sauka, dan ba san irin shaidanin ma da suke cikin gidan a jirge ba.
Gaskiya.
To a ce kullum ta Allah, mu da mun fara sai mu kasa, da mun fara sai mu kasa. Kowanne in ka kallace shi da yadda ya to da yadda zahi da yadda yake son zuwa. Ai ba za mu yadda da yaudara da siyasar yaudara da ƙarya. Mun yadda da adawa.
Wai da Allah, wani ya ce a tambaya, menene sirrin samun nasarar shugaba Tinubu?
A siyasance.
Domin yanzu haka gwamnan jihar Akwa Ibom ya ce yana da wuya ya rayu a cikin jam'iyyar PDP har zaɓen shekara ta 2027.
Ba zai zauna ba. Ba zai zauna ba. Ka ji bayanin Wike ba, ministan Abuja?
Shi ma na ji yayi jawabi.
Abin da Wike ya fito ya gaya wa 'yan Najeriya cewa wannan jam'iyyar ta PDP ni zan karasa kashe ta. Wannan jam'iyyar ta PDP ba ta da wani amfani a doron ƙasar Najeriya. To yanzu Garba Kora ne a ciki? Kai Kabiru da muke magana da kai, Tinubu ne a cikin PDP ke wannan kalamin?
Wai shi yana gida amma ke so sai an rusa gidan.
Ai kaga wannan gida da kake ji da gani ya daɗe da rushewa. Masu gidan da kansu suke guduwa. Ba shi yasa ne maka bayani ba nace 'yan siyasa wanda
Ka ce ga hadari nan ya taso, duk wanda ya san yana da siminti a waje ya ƙoƙari ya ɗauki abinsa.
Kowa ya san ɗakinsa yana yoyi ne mafotin ya gyara. Kowa ya san yadda zai gyara gidansa, ga hadiri nan na siyasa. Kaga Kabiru.
Na'am.
Najeriya sai Tinubu. Mu ba mu da ja akan cewa Najeriya akwai buƙatar gyara. Ba mu da ja akan wannan. Ai daidai sai Allah. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Amma mun yadda Tinubu yana iya ƙoƙarinsa don ya kyautata a Najeriya.
Ka San kwamitin sulhun da aka kafa a jam'iyyar PDP an fara karafkiya tun tafiya bata yi nisa ba. Ana cece kuce kace na ce da kuceceniya.
Kaga su in za su yi taro dubu sai sun yi damba dubu. Ka san dalili?
A'a.
Da suka yi wancan taron na kwanaki, ai su suka ce bari mu je mu yi taron sabunta jam'iyya, wane yana munafunci, wane APC yake goyon baya, he mun canza sakataren jam'iyya, shugaban jam'iyya na Wike ne, mu cire shi mu kawo na Atiku. Haka aka yi ko?
Sosai ma kuwa.
Da suka je hedikwatar jam'iyyar aka dinga damba, wannan ya ɗirka wannan duka, wannan ɗirka wannan duka, aka dinga ɗauka a social media ana nuna, sai kaga mutum ya fita a gujaje ya turmushe ɗan uwansa. To da haka za a yi siyasa? An taɓa abu ba haƙuri a ciki. Malam, in ka tadda gida baka gyara shi ba, kar ka lalata shi. Mu abin da muke faɗa, ba laifi ba ne mutum ya adawa ta shugabanci don yana zargin shugaba, amma Allah ne ke ba da mulki ga wanda ya so kuma yake karɓa mulki ga wanda ya so. Duk gaba ɗaya Najeriya da muna da dabara, abu ɗaya za mu koma yi ma. Ba wani zancen Kirista, ba zancen Musulmi, mu rungumi addu'a.
Kawai.
Mu ta addu'a ƙasar mu Allah ya gyara mana ita, mu cire zargin shugabanni. Idan ka ɗauke wancan Isa, ka kawo Ibrahim, ka ɗauke Sani, ka kawo Abubakar, ba wai wannan mutanen ne za su zama maka daidai a Najeriya ba. Allah za ka koma gare shi, Najeriya ta zama maka daidai.
San ana ta cece ku ce cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan za su yaɗa ka da Madugu na Kano.
Eh, haka aka ce.
To yanzu haka dai matarsa Madam Patience ta ce ba zai takara ba. Wai ita ma Tinubu za ta mara baya.
Kaga su fa suna da hankali wannan mutanen. Ba fa mutane ne irin namu na arewa da za a zuga su rana ɗaya a halaka su rana ɗaya ba.
To fa.
Su in ka duba Jonathan da kansa ibada mulkin Najeriya da aka ce an kada shi ba hamayya, haka iko?
A ruwan sanyi.
Wasa da dariya ya je runguma Buhari ya bashi mulki, ko ba haka aka yi ba, Kabiru?
Sosai ma kuwa.
In Najeriya ya damu da sai ya mutu yana mulki, a wannan lokacin sai ya sa a yaƙi ma.
Gaskiya.
Sai in ce ba zan ba da mulkin ba, a fito a ta ta'addanci a Najeriya, ko ba haka ba ne?
Sosai ma kuwa.
Amma saboda yana son ƙasar ta zauna lafiya, yana kishin ƙasar, kuma shi ma yana so ya zauna lafiya, sai ya ce abin nan da Bahaushe yake cewa salin alin ga mulki nan, ku je ku yi mulkin ku. Yanzu zaka zo ka zuga ka ce wai ya tafi ya kada Tinubu, ta yana zai kada shi? Shi ba shi da yake da ƙasar, ya riƙe ƙasar, yake da ido kaman fitilar kwai da bawa, shi ne zaka gaya masa yadda za a kada Tinubu? Shi bai san abin da yake yi ba. Ai matarsa da ta yi magana shi ya ce kin ga da yawa ɗan Najeriya mu ba wawaye ba ne, hankalin ba jikin mu yake, mu ba irin wannan mutanen ba ne na mun yi hasada za mu rayu.
Hankalinsa a jikinsa ke.
Eh, mu ba za mu rayu da hasada ba. Ki fito ki ga Najeriya kina tare da Tinubu, kin ga kowa ya san ni ma ina tare da Tinubu kenan. Ai karka daɗa karka rage, Kabiru. Ai kana nan Ganduje zai bikin karɓarsa. In Allah da Ganduje ɗaya bayan ɗaya duk wani mai amfani a jam'iyyar PDP da wata jam'iyya da ba ta PDP ba ma, da kinji kinji da kaji kaji da kece kece, duk sai ya karɓo su ya da su cikin jam'iyyar APC, kuma an zo an yi gwagwarmaya mun ci zaɓen mu.
To ga fa Madugu ana ta kiraye kirayen cewa shigo, kana da ra'ayi?
To ai abin da na faɗa jiya daban, abin da zan faɗa yau daban, abin da zan faɗa gobe daban, Kabiru. To ka saurara, ba bambantawa kuma zan yi ba.
To.
Abin da mutum yake so ka bar shi da shi. Ni abin da nake goyon baya, jam'iyyar APC a jihar Kano ta cika da 'ya'ya, ta cika da manya, ta cika da malamai, ta cika da 'yan siyasa, ta cika da dattawa, ta cika da matasa. Haka ne? To duk abin da muke so Kawu ya taho da shi. Kawu Sumaila, Baffa Bichi sun ishe mu. Duk wani wanda yake son shigo APC a jihar Kano, nan Madugu kowane ne, zan yi siyasar nan da kowa yake yi wadda aka fi wa tafi. Irin kai ɗin nan rarrarra, to ba ma goyon baya yanzu a zo a haɗu. Kowa ya zauna a gidansu ya ci tuwon gidansu. Ya fi mai kyau, su ma sun fi son irin wannan kalmar, sun fi ganin girman irin wannan kalmar, ka bar su da jam'iyyar su, su ma su ban mu da jam'iyyar mu, Kabiru.
Me ya zafi, Alhaji Garba?
A'a, a gudu tare, a tsira tare, daga Ganduje sai mutanensa. Kawu Sumaila ya to da kowa, Baffa Bichi ya to da kowa, Ali Madakin Gini ya to da duk wani abu da muke so. Ban su da jam'iyyarsu, su dage.
Kana nufin mai ya ƙare saura kwalba?
Babu ruwan Garba da wannan.
Kana nufin yanzu mai ya ƙare saura kwalba?
Har lahira abin da kake so da shi kake kwana, da shi kake tashi. Ina man yake, ina ma motar take.
Kai Alhaji Garba, za a ce fa me ya faru?
Ba abin da bai faru ba, Kabiru, ba kuma abin da ya faru, Kabiru. Ka ma tuna min da kai wannan magana, sai ka tuna min, ka san kwana biyu mutane suna ta buga waya, lafiya lafiya, wallahi lafiya lau. Ka san ita siyasa kullum ta Allah duba ake ana kallatawa. In ka zo ka ce za mu yi kaza ko ba za mu yi kaza ba, wannan na Allah ne, al'amarin Allah ne, kuma ba kowace magana kullum ake yi ba. Mu abin da muke kallo mu gano alhairi mu faɗa, mai kira ga mutane Najeriya a yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya ya tabbatar da tsaro. Shi ne abin da ya rage mana yanzu, Kabiru, ba hayaniya da ƙaryar banza ba. Mun daina irin wannan karambanin.
Ka daina karambanin na?
A zancen wane ya dawo kar ya dawo, Allah raka taki can ga su gada nesa ta je kusa, kusa ta kare da nesa. Kabiru, wannan shine jiki magayi.
Shan taba dan koyo.
Lokaci, Alƙali Kabiru.
To ga Baba Ganduje kuma ya ƙara zuwa birnin Kano ta'aziyya tare da mai girma Sanata Barau a wannan rana.
Girma Abdullahi Umar Gandu, girma Sanata Barau da mai kasan daman malaman zumunci ne kuma yan uwan zumunci ne.
Ya zo yi wa kwamanda gaisuwar ɗan uwansa baban gida Sule Garo.
Idan ka rasa su ce Allah ya ji kan rai, idan ka samu kuma su ce Allah raya, in aure kai su ce Allah sanya alkhairi, in baka da lafiya su ce Allah ya kiyaye. To sun yi aikin nasu, sun kawo ziyarar zumunci, sun zo sun wa Murtala Sule Garo ta'aziyya. Ya san akwai baban gida babban yaya ya mutu, Allah ya ji kansa da gafara.
Amin dai.
Muna ban gajiya ga shi Abdullahi Umar Ganduje da mai girma sanata, da fatan sun koma gida lafiya lau. Allah ka ji kan wannan bawan Allah, Allah ya mar gafara. Murtala, Allah ba da haƙurin rashin da aka yi.
Olórí ọ̀nà aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́jú yìí ìpín àwọn ọlọ́tẹ̀.